Sau nawa ne masifa take zuwa ba tare da ka shirya mata ba? Wani lokacin ma fa fita kawai za ka yi daga gida salin alin a yi sallama da iyali, sai ka ga al'amari ya canza, sai ka rungumi abin, sai ka kira shi da kyakkyawar ƙaddara, ka koma ga mahalicci. Irin haka ne ya faru da Ahmad. Salin alin shi fa kawai fitowa ya nemo wa mahaifiyarsa lafiya na rashin lafiya da take yi. Magani ne wani wanda zai iya warkar da ita ne, abin da ya fito nema kenan. To amma kuma a halin yanzu yana tsaye riƙe da takobi, yana fuskantar ɗan sarki guda wanda yake kula da gabaki ɗaya wannan sashi da yake, tunda lokaci ne na sarauta. To amma ya zai yi da ransa? Su ne suka kama shi salin alin saboda sun yi gamu. Suka zo kuma su ne masa tambayoyi, wataƙila ko don ba su gane fuskarsa ba, wataƙila ko don ya zo yankin da ba nasu ba. Amma dai daga ƙarshe shi kansa wannan wai dama ce suka ba shi ya ƙwaci kansa ta hanyar fafatawa. In yi nasara su sake shi ya tafi, in bai nasara ba su kashe shi a wajen. Ya fa gaya musu mahaifiyarsa ya fito nemo wa magani, kai har ma ya gaya musu mahaifiyar tasa ba ta da wani laifi, shi ma kuma ba shi da wani laifi. Amma hakan ya sa Ahmad ya fara tunani. Su ma waɗannan mutane ba za su rasa sa hannu ba a wannan rashin lafiya da ake ta fama da ita ga mutanen da suka dawo daga waccan takaddama da ta faru.